الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, yan uwa masu albarka da ke sauraren mu kusa da nesa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, jaddada godiya muke ga Allah mai baiwa da ya sake kaddara haɗuwar mu a wannan farfajiya ta wannan masallaci, wato masallacin Juma'a na Nana Hafsa da ke wannan anguwa Hayin Buba a cikin wannan birni na Gusau, domin ci gaba da darasin wato tarihin magabata, musamman abin da ya shafi rayuwar sahabbai, Allah ya kare yarda da su. Ina jin muna darasi na 73 a cikin jerin darussan da muka gabatar a wannan babi, kuma darasin da muka yi ƙarshe da shi a karatun da ya gabata shine abin da ya shafi rayuwar sahabi Abdullahi dan Abbas, musamman babbar jami'ar da ya kafa a cikin gidansa. Ina jin mun shiga jami'ar, mun fara jin irin tarin ɗaliban da ke cikin jami'ar da kuma irin salon yadda wannan jami'a ta gudana duk da yawan ɗalibai ƙarƙashin malami guda ɗaya tilo. Amma dai haka aka ci gaba da karatun, wato kamar yadda malam ya faɗa mana a darasin da ya gabata, ana karatun ne faculty by faculty, ko ba haka ba? Idan an kira wannan tsangaya aka yi musu karatun wannan rana, to su kuma sai su fita, sai a sake kiran wata tsangaya. Mun ji irin yadda aka sa a kira tsangayar Alkur'ani mai girma, ko ba haka ba, wacce ta shigo kuma an yi mata karatu. Mala ya ce ba wai kai abin da ka zo nema na karatu kawai ba, a in ka zo karatu makaranta jami'ar Abdullahi dan Abbas, har abin da baka sani baka hararo ba sai an haɗa maka. Ya ce to lokacin da aka kira tsangayar Alkur'ani mai girma da ilmomansa, da suka shigo aka yi masu karatu, sai aka ce to su fita don 'yan uwansu na wata tsangaya su shigo. Nan muka tsaya daidai tsakiyar shahi na 180. Sun maƙalali shi rawin ƙissar ya ce bayan 'yan tsangayar ƙur'ani sun fita, sai shi malamin Abdullahi ɗan Abbas ya ce man ukhruj, ka je waje, faƙul, ka shelanta, man arada an yas'ala an tafsiril qur'ani wa ta'wilihi falyadkhul. Yace tunda an kare da qira'at, ko ba haka ba, to waɗanda suka zo su abinda suka zo nema tafsirin alqur'ani. To aje a shelanta yanzu su duk wanda ya zo don ya san tafsirin alkur'ani da huskokin shi, to a shelanta yanzu shiga ta kawo gare su, su ne za su shigo a yi musu karatu. Kaga yanzu duk inda ɗan wannan tsangare yake shine zai taso. Ya ce fa kharajtu fa qultu lahum, don haka sai na hita na shelanta musu. Fa dakhalu, haka suka yi ta shigowa. Su ma masu shigowa waɗanda suka zo tafsirin Ƙur'ani kawai ya kawo su, shi suke so su fita jami'ar da wannan certificate. Da suka fara shigowa, yawansu ya kai hatta mala'ul baita wal hujra, sai da suka cika ɗakin da malam yake cika da duk gidan. Kaga faculty ya cika kenan. Yace aka fara karatu, fama sa'aluhu an shay'in illa akhbarahum bihi, ba wani da yazo da wata tambaya game da tafsirin wata aya ko wani siyaki na Alkur'ani face sai Abdullahi dan Abbas ya bashi amsa.
Wa zadahum misla ma sa'alu anhu wa akthara. In ma aka yi ma bayanin abin da ka zo da shi na tambaya, to sai an yi ma ƙarin bayanin da ya fi abin da ma ka zo da shi na tambayar. Haka aka kare da su, su ma sai aka ce to su fita don 'yan wata tsangaya su shigo. Duk a yini ɗaya malam yana zaune yana ba da wannan karatu. Fa kharaju, suka fita. Thumma qala li, sannan ya ce mana: ukhrij, ka koma hita, faqul man arada an yas'ala anil halali wal harami wal fiqhi falyadkhul. An zo ga malaman fiqh, ko ba haka ba? Su waɗanda ba ƙira'a ta kawo su ba, ba tafsirin Alkur'ani ya kawo su ba, a'a, suna so su fita jami'a ne da certificate ta me? Ta fiqhun musulunci. Su ma sai aka ce su shigo, su abinda suke so su sani alhalal wal haram, ko ba haka ba? Fil Islami, su san hukunce hukuncen musulunci. Don haka fa kharajtu, sai na sake hita, fa qultu lahum, nayi wannan shela, su ma duk wanda shi wannan takhassusin shi ya kawo su, fa dakhalu, sai ga sunan suna ta shigowa. Ashe su ma ba 'yan kaɗan bane. Hatta mala'ul baita wal hujra, yawan su bai kasa na waɗancan ba, don su ma sun cika ɗakin kuma sun cika gidan. Wa ma sa'aluhu an shay'in illa akhbarahum bihi wa zadahum mithla. Yace su ma haka, duk wanda ya zo da wata fatawa ta fiqhun musulunci, Abdullahi dan Abbas a wannan zama ya bashi amsa har an ƙara mai abin da bai tambaya ba. Thumma qala lahum, da Abdullahi dan Abbas ya kare da su sai ce: afsihu at-tariqa li ikhwanikum, kuma yanzu ku tashi saboda akwai ƴan uwanku na wata tsangaya da za su shigo. Fa kharaju, da suka gama hita, thumma qala li, Abdullahi dan Abbas ya sake ce man: ukhruj, ka koma hita, fa qul man arada an yas'ala anil fara'il wa ma ashbahaha falyadkhul. Ka san jami'a ta kai jami'a, shi ilimin gado ma faculty ne mai zaman kai ne. Yace duk wanda ya zo don neman ilimin gado, to yanzu shiga ta zo gare su, ba a cakuɗa su da malaman fiqh ba ma. Fa kharajtu, yace sai na sake fita, fa qultu lahum, nayi wannan shela, ashe su ma akwai su suna nan tare, su ba abin da ya kawo su illa sanin ilimin yadda za a raba gado. Ka san wannan ilimi dama an shaidi ilimi ne wanda shi zai fara bacewa a duniya, ilimi, ko ba haka ba? A duniya malanta shi ne zai fara bacewa. Fa kharajtu, to ba ka gani ba irin kwata malar da ake a kotu na ko yanzu gado ne ake rabawa ko dai son zuciya? Son zuciya. Saboda ko da aka yi alkalin shi ba ko fiqihun musulunci ba bai sani ba balle gadon, ko ba haka abin yake ba? Sai dai wanda Allah ya rahamat, Allah ka ji kanmu. Yace fa kharajtu, sai na hita, fa qultu lahum, nace masu duk wanda shi yanzu ilimin gado ya zo nema, to yanzu shiga ta kawo gare su. Su ma fadakhalu hatta mala'ul baita wal hujra, su ma yawansu sai da ya kai sun cika gidan da ɗakin, kowa ya zo da tashi matsala. Ba fa kai ne malamin ka shirya abin da za ka koyar ba, a kula da jami'ar Abdullahi dan Abbas inda ta hi jami'ar mu ta yanzu ma. Yanzu ba kai kake shirya ma ɗalibai abin da za ka koya musu ba. To shi yanzu dama ake baka, me kake so ka tambaya? Duk fakaltin da ya shigo, duk wanda ya zo, ba karatu guda ake ba, dama ake ba duk wanda ya shigo matsalar da ya zo da ita ya faɗi, kuma a bashi amsa har a kara mashi. Su ma masu gado sun shigo. Fama sa'aluhu an shay'in illa akhbarahum bihi wa zadahum mithlahu. Su ma sun ƙara tambayoyinsu, an gama to kuma an ƙara musu darasin da basu tambaya ba. Thumma qala lahum afsihu dariqa li ikhwanikum, yace har yanzu kuma ku fita, akwai wani fakalti yana jira. Fa kharaju, su ma suka hita. Thumma qala li, sannan yace man ukhrij faqul man arada an yas'ala anil arabiyyati wa shi'ri wa garibil kalam al arab falyadkhul. An kawo ga malaman lugha.
Su ba su zo don ƙira'a Alkur'ani ba, ba su zo don tafsirin Alkur'ani ba, ba su zo don fiƙihu ba, ba su zo don gado ba. Abin da ya kawo su su gane luga. Jama'a, duk muna da wayannan faculties a jami'o'in mu ko ba mu da? Akwai su. Luga kawai ta kawo su, waƙa da vocabulary su ne garibul kalam, su san dai harshe. Sai ga sun shigo. Fadakhalu hatta mala'ul baita wal hujra, suka cika gidan da ɗaki. Fama sa'aluhu an shay'in illa akhbarahum bihi. Duk wanda ya zo da wata tambaya, wani baitin waƙa da bai gane ba ko bai san wanda ya yi shi ba, wata kalma da ba a sani sai an koma ƙauye, tunda ka san yare ƙauye yake. Abdullahi dan Abbas ya ba su labarin ga asalin kalmar kuma ga yadda ƙauyawa ke fassara ta a cikin Larabci. Wa zadahum mithlahu, har sai ma a baka amsa kuma a ƙara ma abin da baka tambaya ba. Qala rawil khabar, mai riwayar wannan labarin ya ce, falau anna quraishan fakharat ko falau anna quraishan fakharat bizalika lakana zalika laha fakharan. Yace darajar Qurayshawa ya ana labarin ta, ko ba haka ba? Ko a cikin Larabawa, ya ce ko Qurayshawa ba su da komi na daraja illa wannan ɗa da sun ka haifa ya ishe su alfahari duniya. Jama'a, bai isa ba? Wallahi ya ishe su. Ashe kaga ba haihuwar ba kenan, ko ba haka ba? Tarbiyyantarwa shine gaba. Wane irin ƴaƴa ne muke harfawa? Masu tarbiyyar da za mu yi alfahari da su, ko kuma marasa tarbiyyar da za mu haifan ma al'umma bala'i su ne muka haihuwa? Dole ka duba wannan ka gani. Ya ce wa ka'anna ibn Abbas radiyallahu anhu ra'a an yuwazzi al'uluma ala al-ayyami hatta la yahdutha ala babihi mithlu dhalika ziham. Kullun haka ake gidan Abdullahi dan Abbas. Duk waɗannan al'umma kullun sai sun cika gidan, kuma sai an ba kowa wannan karatu. Abdullahi dan Abbas sai ya ga wannan makaranta tana buƙata a sake mata tsari. Jama'a, wahala ta yi yawa ko ba ta yi yawa ba? Kuma ɗaliban ma suna wahala ko ba su wahala? Saboda kai ba a baka timetable ba, ka zo ka zauna tun da safe, amma zai yiwuwa kai an na ƙarshen karatun. Kaga babu tsari. Abdullahi dan Abbas ya ga jami'an nan tana buƙata a sake mata fasali, tsarin karatun yana buƙata a sake mai fasali. Fasara yajlisu fil usbu'i yawman la yuzkaru fihi illa tafsir. Sai aka hidda timetable. Kaji asalin timetable a jami'a. Sai aka hidda timetable. Rana 5 ba su an ranakun karatu ba. Kowace rana sai aka sa timetable a gidan Abdullahi dan Abbas. Sai ka zo ka diba me kake so karantawa, sai ka ga wace rana ya faɗo. Jama'a, kun ji asalin timetable ko ba haka ba? Sai Abdullahi dan Abbas ya kasa ranakun guda 5, marmakon duk ɗaliban su zo su jibge, ana bi ɗaya bayan ɗaya har a kai gare ka, sai a sa timetable. Yau ba wanda za a wa karatu sai malaman tafsiri, sai ɗaliban tafsiri. Fasara yajlisu fil usbu'i, haka ya zauna a sati, yawman la yuzkaru fihi illa tafsiru. Ba abin da za a yi ranar sai a kula da ɗaliban tafsiri. Don haka a timetable in kaga yau ma ɗaliban tafsiri ake wa karatu, in kai luga kake so kana ko zuwa wurin ka zauna. To ka ji asalin inda aka samu wannan tsari. Don haka ranar tafsiri daban, wa yawman la yuzkaru fihi illa al-fiqh. Sai wata rana ba abin da ake karatu cikinta sai fiqh, ba rana biyu kenan ba. Wa yawman la yuzkaru fihi illa al-magazi, sai rana ta uku, ita ko ba abin da ba ɗaliban da ake wa karatu sai ɗaliban tarihi. Wani ɓangare ne daga cikin adabi. Don al'umma ba ka sanin adabinta sai ka san tarihinta. Shi ko in ka ce za ka san tarihin al'umma sai ka san yaƙe-yaƙen da an kai, ko ba haka ba? Ko ƙasar Hausa ka dawo, in kana son ka san adabin Hausa dole sai ka san tarihin yaƙe-yaƙen da aka yi a ƙasar Hausa, ko ba haka ba ne? To shine sai wani yini, yawman la yuzkaru fihi illa shi'r, Akwai rana ta huɗu, ita kuma ranar ɗaliban kawai da za a zauna don su, su ne ɗaliban da za a koya ma waƙe, waƙa irin ta Larabci. Sahabin manzon Allah ne alaihi salatu wasalam yake karantar da wannan. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ka san mun hayaƙin kai a ƙasar nan, ko ba haka ba? Sadda ana yi hayaƙi ko irin wannan karatu ma in kana yi ne jan ake yi kamar ma kana saba ma Allah, ko ba haka ba? Mina da ka ɗauko ishiriniya sai a ji kamar ka saba ma Allah, ko ba a yi wannan zamani ba? Saboda shi babu abin da ke soya al'umma fa in ba karatun ba. To yanzu ba wani irin karatu abba mi muhafhafatun bayda'u ghayra mufadatin tara'ibuha mas'ulatin kasa janjali, duk ba muna karantawa ba? Menene manufa? Sai kayi wannan karatu za ka sanin harshe, ba addini zai koya ma ba, ko ba haka ba? Hasali ma har batsa akwai ciki, amma dai ba ita ce manufarka ba, ko ba haka ba? Don haka ba za ka samu laihi saboda ita ba. Ta amma kullum in ba a karatu sai ka ga fahimtar ba ta kaiwa, ba ta kaiwa. Sai an yi karatu. Sai aka kore mutane daga wannan babin, ba su san luga ba, ba su san harshe ba, ba su san komai ba. Daga ƙarshe an gane an yi kuskure ko ba a gane ba? An gane an yi kuskure. Wa yawman, sai aka keɓance wani yini, in ji sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Abbas, la tuzkaru fihi illa ayyamul arab, ba a komi ciki sai tarihin Larabawa. Can magazi ba yaƙe-yaƙe ba, to nan kuma tarihi gaba ɗaya abin da ya shafi rayuwar ta Larabawa. Wa ma jalasa ilaihi alimun qaddu illa khada'a lahu. Malami guda a wannan jami'a jama'a, kuma ba a taɓa samun wani ɗalibi da ya zo da rawar kai ba saboda ya san abin. Ce kai, ni duk abin da ake faɗi game da malamin nan ashe ba haka yake ba, ba a taɓa samu ba. Duk wanda ya durƙusa makarantar sai ya ce wallahi malamin nan ya kai a kowane fanni kuma da an ka ambata. Wa ma sa'alahu sa'ilun qaddu illa wajada indahu ilma. Babu wanda zai zo da tambaya ta yi face sai ya sami ilimi wurin Abdullahi dan Abbas. Jama'a, ku kalli yadda wa'annan bayan Allah suka gina al'umma. Shi kadai fa, shi kadai. Ta yan bayan Allah jama'a, don Allah ku kalli abin da muka gada fa kenan. Jama'a, shi mun ka gada wannan ko ba shi muka gada ba? Gina al'umma ba shi muka gada ba? Mutum guda fa ya kafa jami'a sukutum, kuma baka isa baka yi musun haka. Duk jami'ar da aka yi duniya, jami'ar islamiyya dai bata wuce ta karantar da wannan ba. In ko tana da malamai 1000 cikinta, wannan su ake karantarwa. To wannan shi kadai yanzu ya yi wannan karatu. Abin tausayi, ka kalli halin da muke ciki yanzu. Jama'a, muna cikin abin tausayi ko ba mu da? Wallahi yaudarar kanmu kawai muke yi yanzu, ko ba gaskiya ba ne? A harkar ilimi yaudarar kanmu kawai muke yi, ƙarya ce kawai kuma mun sani. Yaudarar kanmu muke yi. Yanzu mu ɗauki ilimin zamani, ba shi ake tinkaho da shi ba? To ƙasar nan tamu da arewacin nan, yaudarar kanmu muke yi a ilimin ko ba yaudarar kanmu muke yi ba? Menene matakin ilimi yanzu? Haka yadda ake ta ruwan jami'o'i a ƙasashenmu. Yanzu ɗauki Zamfara, Sokoto da Kebbi kawai. An yi lokacin da jami'a guda muke da ita, jami'ar Ɗan Fodiyo, ko ba ita bace? To yanzu jami'a nawa muke da a jihohin nan guda uku? Ko a nan da ya Zamfara muna da nawa? Hudu gare mu a Zamfara in baka gane ba. A Gusau jami'a huɗu gare mu a Zamfara in ce dai, ko ba huɗu ba ne? State University, Federal University, Technology Tsafe, ga jami'a nan, ko ba huda? Jami'a huɗu gare mu a nan. Eh, Icon to biyar tana Talata Mafara ko? Duka, ko ba haka ba? To can nake zuwa, can nake sun ɗinta. Amma dai yanzu muna da jami'a biyar Zamfara. Muna da jami'a nawa to Sokoto kake tunani? Muna da jami'a nawa Kebbi kake tunani? Don Allah kalli, muƙaddara a ce ko da dai muna da jami'a biyar biyar a wayannan jihohi, jami'a nawa kenan? 15, bayan jami'a guda muke da da. To ka faɗa man daga ina za a samu jami'o'in nan ɗalibai? Ba daga secondary school ake karewa a je jami'ar ba? To faɗa man ina secondary school ɗin suke? Ina suke?
Ai ba ku san ma babu su ba tun da ku cikin gari kuke. Mu mun ka san babu su, mu da cikin daji. Ku ba ku san ma babu su ba. Akwai secondary school ɗin da take karantar da ake hitar da ɗaliba science ake tinkawo da shi ba, a karanta English da maths, physics, chemistry da biology, ko ba haka ba? Ka je secondary school ɗin SS3 akwai tun daga 1 har 3, amma in ka isko malamin su ƙarshen ta malami huɗu ne ko biyar, ko babu su? Ina ne har da principal fa. Kuma ba shi abin takaici ba, ka san yaudarar kanmu muke yi. In ka isko principal ɗin kila Islamic study gare shi, ba su ka Islamic study nake ba, amma dai ina son ka kalli yadda mun ka yaudari kanmu. Principal yana da Islamic studies, vice principal kila yana da me? Hausa. Sauran malamansu guda uku, ɗaya yana da me? Maths. A ƙasar nan tamu wallahi sai dai sa'a ko sani ai ba ko ƙarya nake yi shin jama'a. Kuma wai wannan secondary school ita ake so wai ɗalibi ya karanto physics, chemistry da biology da English da maths. Don Allah, yaudarar kanmu muke yi ko ba yaudarar kanmu muke yi ba? Kuma kowa ya san haka, da mu da shagabanninmu kowa ya san haka. Abin tausayi, jiya nake jin ana tattaunawa da wani tsohon sakataren hukumar ilimin nomadic, ko ba akwai nomadic ba? Tsohon sakatare ne da ya ritaya, shekara 6 ya yi ritaya. Ana tattaunawa da shi, ya ce ai abin tausayi, wata rana suna cikin system yake faɗi, ya ce ya zo da irin wannan case. Abin takaici, wata makaranta suka je, malami huɗu gare su, irin waɗannan malaman da ni lissafa ma. Ya ce kuma ana science ɗin nan. Da ni zo, ya ce ya faɗo, bai faɗi suna ba, ya ce wani babban mutum ne a cikin gwamnati a wancan zamani, ya zo don su kawo mai case ɗin don a gyara. Sai ce kai, abin da ka faɗi gaskiya ne, amma ku je magana mu abin da muke so da su dai ɗan hita a samu ko soja da ɗan sanda su shiga. Don Allah, wannan ya ci amana ko bai ci amana ba? Haka ya faɗa fa, ya ce wallahi a ofis ne haka ya faɗa musu. Ya ce mu ba wannan muke magana ba, ya ce mun zo ne don a hidda siyasa a cikin ilimi, rankai daɗe, a yi abin da ya kamata. Ya ce ba wannan muke ba, wannan sakandaren ɗin da ha gani, mu abin da muke so su dai hita, wai a dai haka nan ko ɗan sanda da soja su shiga. To ina ɗayansu suke? Sadda yake faɗin haka nan, ka tambaye ina ɗana yake. Don Allah da annabi, wai misali kenan, ka kalli wannan rayuwa. Kuma wai ita ce wai mutum zai zauna ya sa tag yana tsaron wai agent na, wai a yi sallah azhar da la'asar bai yi ba, wai akwatin zaɓe yake tsaro. Ko ba haka muke ba? Saboda Allah, wallahi ba mu san ciwon kanmu ba ƙasar nan, tsakani da Allah. Karka ce kar ka hidda wani fa, sai dai wanda Allah ya zaba. Duk game din guda ne fa. Wallahi kar ka hidda wani, sai dai wanda Allah ya zaba. Ba a rasa masu dama dama, amma dai duk mashayar guda ce ko ba guda ba ce? Duk mashayar guda ce. To abin da zai ƙara baka haushi, sai ka isko makaranta guda cikin gari ya ce tana da malami ɗaya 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 har 130, ga waccan da malami uku, malami guda 130. Ya ce wallahi haka suka samu wata makaranta cikin gari. Yanzu don Allah, akwai cin amana a cikin wannan ko babu? To kuma cikin garin ɗin ma in ka samu in dai makarantar gwamnati ce da wannan malaman, kuma matsalar da za ka isko, matan wane ce, ɗiyar wane ce, ƙaunar wane ce, principal baya da iko a kansu. Jama'a, ana samun wannan matsala ko babu ta? Duk dai haka abin zai lalace, ko a cikin inda aka tara sun ma haka suke, baka da iko a matsayinka na principal a kansu. Ka isa ka ce ta yi latti? Ka isa ta ce bata shiga period ɗinta ba? To da Allah, wace irin yaudara muke wa kanmu? Kuma abin ya wuce makarantu, har asibitota haka abin yake. Na taɓa meeting da wata jagora wata asibiti, ta ce matsalolin da suke fuskanta kenan a asibiti. Asibitotan cikin daji babu malaman asibitin, babu ma'aikatan, na cikin gari duk an tara su, amma kai kana jagoranta asibiti baka isa ka wa wance nursing ko wane kaza magana ba, saboda dan wane ne ko dan wance ce ko ɗiyar wace ce. To Allah, ku kalli wannan rayuwa. Allah Ubangiji ka ba mu ikon mu gyara. Amma jama'a, harkar tana da matsala ko ta wani ɓangare. Malai ce to ku kalla ku gani, mutum guda shi ɗaya ya kafa jami'a, ba albashi ake mashi ba, ba ya cewa ku kawo kuɗin makaranta, a duk ana yi ne saboda me? A gina al'umma, saboda ana neman lada wurin Allah.
To kai ko da kuɗin al'umma fa ka kasa samar masu. Kuma wani abu da zai baka haushi, duk gwamnatin da aka yi a gwamnatocin ƙasar nan, da wahala ka ga an yi gwamnati sabuwa har ta ƙare ba ta yi ginin makarantu ko ta sabanta makarantu ba. To amma ina kayan aikin, ina malaman da za su koyar? Babu. To shi ma wannan aikin na Allah da annabi ne aka yi? Ba na Allah da annabi ba ne. Saboda a aikin gwamnati ma, ko ka kashe kuɗin al'umma ga aiki, wallahi in ba shi ne a hammu ba, in abubuwa guda biyu ne, akwai aiki a hammu, akwai muhimmu. Idan ga a hammu kai muhimmin, sai ka faɗa ma Allah don me kai haka nan. Allah ya sa muna gane wannan. Sai ka faɗa ma Allah don me ka ɗauki kuɗin al'umma ga al'ahammu kai muhimmu. Yanzu misali mu ɗauko abin da Allah ya ɗora ma shugabanni su kiyaye ma al'umma. Menene ƙololuwa na farko? Rayuwarsu. Rayuwarsu ba shi ne ba, hibzun nafs. To yanzu idan akwai kariyar addini, in kuɗin al'umma za su ƙare nan, sai dai su ƙare nan. In ka yi abin da ba shi ba, sai Allah ya tambayi ka. Don shi ne al'ahammu. Abin da zai biyo bayan shi muhimmi ne dai, ko ba haka ba? To a yi al'ahammu tukun. Ko gidanka haka ake so ka rayuwa in ka san abin da kake yi. Ga al'ahammu, bai kamata ka yi muhimmu. Amma mutum nawa ya gane wannan? Ko gidajenmu, ko a gidajenmu mutum nawa ya gane wannan? Yanzu bari in baka misali. A haihu ko a yi aure, da kuɗin da za ka kashe wajen biki da kuɗin da za ka kashe ma ɗan ya yi makaranta, wanne ne al'ahammu? To ka lissafa yadda muke kashe kuɗi wajen biki ba tare da damuwa ba. Don Allah, muna kashe ma ɗiyanmu kuɗaɗe wajen su yi karatu haka nan ba tare da damuwa ba? ‘Yan kaɗan ne, ‘yan kaɗan ne. Saboda in baka yi bikin ba, za a ce wane yana da amma bai yi ba, ko ba haka ba? To amma ba kula nawa za ka kashe ɗanka ya yi karatun ba. Ya ce wa qad gada Ibnu Abbasin bi fadli ilmihi wa fiqihi. Haka Abdullahi dan Abbas zai wayi gari saboda falalar ilimi ne da fahimta ta, har ya zama mustasharan lil khilafatir rashida ala ragmi min hadasati sinnihi. Duk kwazon nan da malam yake yi, da sahabin nan yake yi wa, yana da yan shekaru ne yan ƙanana. Kun sani ai, ko ba haka ba? Yana cikin ƙananan sahabbai a shekaru nake magana. Haka ne ko ba haka ba? Yana cikin ƙananan sahabbai. Amma haka kalli famar da aka yi. Ya ce fakana iza, amma tare da wannan, tunda ya kai ta ɓangaren mai ilimi, yana cikin waɗanda ake lissafawa a cikin masu ba da shawara a gwamnatin wa Sayyidina Umar ɗan Khattabi. Yana cikin masu ba da shawara tare da ƙananan shekaru ne. Fakana iza arada li Umara bin al-Khattabi amrun aw wajahathu mu'dila, duk sanda wani al'amari ya zo ko Umar ɗan Khattabi ya fuskanci wata matsala mai wahalar warwarewa, da ajillata sahaba, sai a kira manya-manyan sahabbai, su ne masu ba da shawara aiko. Wada'a ma'ahum Abdullah bin Abbas, cikinsu sai a ga an kira hadda Abdullahi dan Abbas, gashi da ƙananan shekaru. Fa'iza hadara, idan ya zo cikin manyan sahabban nan, sai a ga kuma rafa'a manzilatahu, sarkin musulmi ya kawo kujera Abdullahi dan Abbas kusa ga kujera ta yi. Wa adana majlisahu, ya kusantar da shi ga sarkin musulmi. Wa qala lahu, sannan sarkin musulmi Umar dan Khattab ya ce mai, laqad a'dala alaina amrun anta lahu wa li amsalihi. Ga duk manyan dattijan sahabbai masu ba da shawara, amma sarkin musulmi ya kalli wannan yaro ya ce, Abdullahi, matsala ce ta samu gwamnatinmu mai wahalar warwarewa, amma na tabbata kai gare ka ba bakin komi ba ce, shi yasa muka kira ku don mu nemi shawara. Ashe kaga gwamnati ba ta yi sai da shawara kenan. Kuma su wane ne za su baka shawarar? Shi ma wani abu ne muhimmi, ko ba haka ba? Su wane ne za su baka shawarar? To kaga shi fa al'adar ɗan adam, haka da ake wa Abdullahi dan Abbas, in ji sarkin musulmi, ya haifar da gunaguni. Yaro Mu zo da girman mu, amma ana gabatar da yaro gaban mu. Ko ba gane rayuwa ba ita ko. Wa qad utiba marratan fi taqdimihi lahu wa ja'alihi ma'a shuyukhi. Har wannan gunguni ya kai ga sarkin musulmi, ana zargi ne wannan gwamnati ta kawo yara, ko ba a cewa haka nan jama'a? To yaran a kalli yara ne a shekaru fa, amma ba yara ne a ƙwaƙwalwa ba. Ko ba ƙwaƙwalwa ake so ta kawo wuta ba? Sai a mance da wannan ɓangare. Nan ma da yawan mu ba mu wa kanmu adalci. An yadda yaro ne, amma in ya samu kuɗi, yaro da gari, ba haka muke ta ba, abokin tahiyar manya, amma in ya sami ilimi har yanzu yaro ne, bai kamata a yi tahiya da shi ba. In ba ka san ba, ba inda ake haka. In ya samu kuɗi, wai an yadda fa abokin tahiyar manya, haka ake faɗa mashi. Amma in ya sami ilimi, ba a yadda ba, yaro ne, ya za a kawo shi cikin mu? Ya ce huwa ma zala fatan, haka ana kawo shi samari cikin mu. Da Umar dan Khattab ya ji haka ya ce i an yi haka, amma fa bisa ga dalili. Menene dalili? Umar ya ce innahu fatal kuhuli, ya ce yaro ne ga shekaru, amma ga hankali, hankalin da cije gare shi. Lahu lisanun sa'ul. Abinda muke nema a kawo mana abinda zai kawo ci gaba a gwamnatinmu, ko ba shi muke nema ba? To harka ce ta jahilci ko ta ilimi? Ta ilimi. To lahu lisanun sa'ulun wa qalbun aqulun, tun yana yaro halshe gare shi na tambaya abinda bai gane ba, kuma in an faɗa mai ga hankalin ya kiyaye. Ashe ya isa a kira shi majalisa ko bai isa ba? Ina jin nan ya kamata mu aje karatun yau. Bayanin da daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da a ciki Allah ya yafe mana. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.